Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga Tiyo.
Barka dai.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ba ka gane mai magana?
A'a.
Maja ne.
Ke?
Maja ne.
Ke? Ka kyauta.
Na shi wallahi ba haka ba. Kai ka san dai ba zan yi mai kawai dan uwan nan ba. Na rantse da Allah in ni na ci kuɗin da yi min Allah ta kama ni. Na rantse da girman Allah.
To yanzu ka haɗa mai kuɗinsa ko baka haɗa ba?
Ni ba su gama haɗuwa ba, isa ma ban dawo ba.
Kuma ba za ka tura abin da yake hannunka ba ko?
Ni yanzu wasu manyan siku ne ma manya-manya zan sai da su. Da inji da wannan da am zan sai da su.
Shi ne ba za ka kawo masa ba ka kawo mai kuɗinsa ba, kuma ba ka turo wani abu na kuɗinsa ka ba shi ba ko?
A ba shi mana.
To, ya yi kyau.
Wallahi za a ba shi. Kai ka san
Kaga yadda aka yi report ɗinka, State CID, nan Farm Center, duk inda kake tunani abin da kake tunani, na rantse da Allah naira ɗaya sa ba za ta yi ciwo ba. Kuma wallahi wallahi babu wanda zai goyi bayan ka. Ko waye mutum, ko ɗanka ne ya zo yi irin wannan cuta da ha'inci, wallahi ba za mu goyi bayansa ba. Ballantana kai ka zo ka tattara kayan mutane, ana ganin ana mu'amala arziki da kai, ana ta aka ake tunanin za a ɗauko ka a ɗora ka akan dukiyar mutane. Ka zo ka ɗiba ka tafi, in ma wani matsala ka samu, why not da ba za ka dawo ka gaya mai kaza ga matsalar da ka samu, ga shi ga abin da yake wannan ba, ga abin da yake hannunka ka bayar, an san cewa ba guduwa kai ba, ba komai ba, ɗan 2,000 1,000 nan da kake samu kana ragewa kana tarawa, tun yaushe ka gama biyan sa kuɗin sa, amma saboda iskanci da neman mata da kake yi ka tafi wani guri, sai ka je duk tsiya dai za a haɗu da kai. Ba na son ka zo ka rinka kullum ka rinka gaya mutum gobe za ka turo, yau za ka turo, duk maganar da za ka faɗa ƙarya ce, ba wani magana wani miss da za ka faɗa ta arziki ƙwaya ɗaya.
Ka kwantar da hankalinka, ba zan ce ga lokacin ba, amma da kai da shi sai dai ka ji insha Allah na turo.
No, kanka dai kanka kake yi wa, in a nan kake dawowa kake wannan, hatta zuwan da kake jifa kake ta wannan, kake kwana-kwana kake boya da wannan, wallahi na sani. Dai na san cewa duk randa muka haɗu da kai, wallahi azim sai ka bashi kuɗinsa.
To na rantse da girman
In kuma baka da shi sai ka je kai zaman kuɗinsa. Shine tunda harkar ba ta arziki ba ne ba, kai ga ba ɗan arziki ba ne ba, za a taɓa ma magana ba. Duk wanda zai shiga maganar sai ya zo ya ji kunya, ka ba shi kunya. Mutane ɗaiɗai sama da 10 waɗanda ka turo, ka ce kaza za ka turo kuɗi, za ka turo waye, wace ce za ta turo nawa, meye waye, duk abin da ka faɗa duk ƙarya ne, ba wani magana arziki a ciki.
To wallahi tun da nake tun ma da na tafi yanzu ban ma shigo Kano, kowaye ma ya ce na shigo ya san ƙarya yi alƙur'an.
Oh, kanka duk abubuwan da kake yi ba abin da ba ka wannan ɗin mai yake ba. Dama dai tunda ba za ka zo ba, ba kanka ka kawo kanka ba, ka zo ga abin da yake hannunka, ga abin da ka zo da shi, ya za a yi ka rinka haɗa masa kuɗinsa 1,000 2,000 da kake samu a tare da a haɗa shi ba fa ba kuɗinsa ba ne ba, ka yadda ka ga kayan nan haka shi ma wakilci ne. Ka zo ka sa shi a bala'i, ka zo ka jefa kanka a masifa, ka zo ka rabu da duk wani ƴan uwanka da wanda zai faɗa ma magana, ka tafi inda ba ka da dangin kowa, ka je sai abin da ka ga dama kake yi a gari.
To ga su kana ji
Wato sifi kuma DJ ka koma yi a can kenan.
kana wallahi a kawai saboda ma ajiye kuɗi na siye su kan kashe ma kuɗin a banza ofi na siye su na ajiye su.
To me yasa baka turo wannan shi da yake buga kuɗin ba? Me yasa baka turo mai kuɗin sa ba? Kawai shikenan sai ka waje ka sayi sifiku kawai ajiyar kuɗi. Dan Allah dan Annabi kai ka kyauta wa kanka haka?
Zan sai da su insha Allah. Zan sai da su. Da ma da gari noma nake da tuni ban sai da su ba. Akwai fa wanda ya siye su. Da tuni bai ban kuɗin ba.
Har da cewa wata za ta taimaka ma, za ta ba da menene, za ta yi menene ma.
Ka san me? Ka san me faru? Kai da kake cewa ina neman mata, na rantse da Allah ka je ka tambaya. Kuɗin kai ta fito ta ban. Maganar da take sai dai in ta ban kuɗin ta biya mun kuɗin, sai dai in ɗau alƙawari anytime muna tare da ita in dinga amfani da ita. Abin da take so kenan da ni, in ba haka ba Allah ya tsina. Ni Na rantse da Allah bana neman mata. Alƙur'an.
Kakkare na hankali mana. Duk wannan mutane nawa ne ma kai kake kai musu? Ka kai masa mace, ka yi waye, ka yi menene, kai ta yawo da waye, ka yi waye, kai ne wannan, kai ne wancan, kai ne duk inda zaka je da mace, duk inda zaka wannan. Ba dole duk kuɗin wanda ka taba ba ka kashe su.
Na rantse da girman Allah kai kake min kallon haka. Wallahi. Wallahi, amma ka je ka tambaya ka ji. Na rantse da Allah kawai dai irin ka san mutum kana harkar industry Allah to sai haɗa ka da ɗan farin jinin da ba za ka rasa ba. To kawai mace ta sai ka kore ta.
Yanzu gashi baka rage wa kanka ba, baka turo kwandala ba, ka ce gashi kuɗin da ake bin wajen 100,000 ka turo, ko 20,000 20,000 kake turowa a inda kake neman kuɗin, kana neman kuɗi a nan, ko 1,000 kake tarawa. A yanzu ya ci a ce ka biya shi kuɗinsa. In ma wani abu ne ma ka dawo ka ci gaba da sabgoginka. Duk abin da za ka kana yi, muna yi ne dama domin kai ma ko kai ne aka zo aka ɗauki kayanka ba zai sai inda ƙarfin mu ya tsaya. Ka zo ka yi amfani da dama ana tare da mutane, ka je ka karɓi wayoyinsa, ka tafi ka ce waye waye za a siya, sai ba siya za a yi ba, guduwa za ka yi da kayan.
Na rantse da Allah in ni na ci kuɗin wayoyin nan Allah isina.
To me yasa inda ka zo in mutum yana ganin ka ya za a iya ce ma kai ka ci kuɗi? In kana nan kai in ka ɗauke shi kuka je ma inda wancan yake ya ga zahiri me a ciki. A kasuwar mutane nawa ne suka karɓi kayan mutum ma wani aka ƙwace kuma aka yi haƙuri da aka tabbatar haka ne. Amma tun da ka nuna wa kanka cewa ba kashewa aka yi ba, ba kuma wani ne ya karɓa ba, tun daga akwai 50,000 a gurinka, wani zai ba da 30,000 ka haɗa ka bashi, yanzu 50 ɗin na gurinka ka kashe, ka ƙi turo ko naira ɗaya. Da abin da kake yi kawai kanka kake yi wa wannan ɗinka. Wallahi kanka ka ɓata wa rekod. Dan ni ban taɓa tunanin ma wani ne ya gaya min za ka aikata ka ba, wallahi ba zan yadda ba. Amma sai ga shi ka zo ka aikata abin da ƙaramin yaro ma ba zai yi ba.
Insha Allah a cikin azumin nan Allah da komai Allah zai warware mana. Insha Allah.
Ina magana taka da ita da babu ai ɗaya ne, duk ba zan taɓa yadda da maganar ka ba.
To za
Ba zan taɓa yadda da maganar ka ba, mugun maƙaryaci ne kai, ba ka da gaskiya kwata kwata.
Na yadda ba za ka yadda da ni ba. Kana ji?
Na ɗan kunama ka sa ya je shago ya ɗauki littafi aka yi rubutu aka duba abin da kake kace ka bayar, aka yi lissafi za ka turo, za ka turo, ya tsaya a shagon har ya gama jira i gudu. Ya zo baka turo ba, washe gari baka turo, washe gari wannan ka dame shi da waya, izo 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 za ka turo kuɗi. Ai ta turo ma account number, yadda ake tura kuɗin ma baka iya ba, amma kai ta damun mutane a tura ma account number, a tura ma account number.
Insha Allah, insha Allah, Allah zai warware. Tunda mun dogara da Allah ne, kuma Allah ya zuciyar mu, ko ba haka ba?
To ka sani dai. Ka je Na haka.
Shi yasa ka gani.
Ai yanzu ba kenan babu kwandalar da zaka iya turowa ka rage mai kuɗin sa kenan.
Kana ji na? A yanzu mu inda muke duk an kukkulle business ɗin da ake yi. Komai an kulle shi. Komai an kulle shi.
Dan kulle ba a yin transfer?
Ba business ɗin da ake ma magana, business ɗin da muke yi, saboda gudun haka ma an kashe kuɗin na sai su yi na aji.
Allah da ya kyauta.
Wallahi.
Ta kyauta. Ina kan kashe kuɗi ka je ka sai safi ka koma DJ. Ka tara dijan ba a biyan ka kuɗi, kawai kyauta kake musu dijan ko me?
Wallahi ba Wallahi ba DJ nake ba.
To me kake da sifikun da ka siya kace manya?
Alƙur'an a ajiye manyan siku ne da indi da komai.
To me ake da su?
Shi asalin ne su DJ yake yi da su, kuma zai tafi ya sai da su.
To kuma kai kawai siya kai ka rinka jin kiɗa a ɗaki?
Na rantse da Allah tun da na siya na kunna su so ɗaya ma ban ƙara amfani da su ba, na ajiye. To kai dijan daurin aure an hana, taron juma'a an hana, ka zo kai DJ wallahi sai an kama ka.
Dai na san muka tashi ƙara baza neman ka ko a ina kake, wallahi sai Allah ya tona asirin ka ko ina kake. Kuma kar ka kuka da wani ko wani ya yi ba wannan.
Inda a ce ka yi wa kanka tanadin abin, ko da rabin kuɗin ne ka fara bayarwa, mutum ya yi ƙoƙari ya shiga riga alfarma ya ce to kaza tsotsayi ne yana faruwa akan kowa, kaza ga yadda ya kamata, ga shiga wannan. Amma tun da har ka nuna kai ka san ga irin yadda za ka yi kuma ga rayuwar da za ka koma, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi ko tsufa ka, yadda aka je aka rubuta statement, aka rubuta da abin da ka ansa da wayoyin da kuɗin da ka aka yi rubutu dai baya ƙarya, aka bayar aka ajiye, aka yi fayil aka ajiye, wallahi ko tsufa kai sai ka ba da kuɗin nan. Kan ma kai tunanin wai ka ci bilis, ko tsufa kai wallahi sai ka ba da, ko mutuwa kai haka sai ƴan uwanka sun biya. Dan a nan su ma duk sun san me yake faruwa akan abu. In banda ma alfarman ma da aka yi ma da tuntuni ma da labarin ma bai zo ga haka ba. Wallahi da labarin ba zai zo da haka ba.
Ni ko jiya ba wani mu bayan da aka buɗe hanya yayi in dawo, na ce a ni ba zan dawo yanzu ba.
To.
Yayye na duk sun yi in dawo. Na ce wallahi ni zan dawo, amma so nake sai ga ni na samu kuɗin zan dawo. Suke cewa in dawo mana.
No, za su ce ba ka dawo mana, za ka dawo ai, ka dawo ai, mu mun fi son ka dawo din.
Zan dawo insha Allah.
To, sai ka dawo.
A cikin azumin nan mako insha Allah zan dawo.
To, sai ka dawo.
Ba matsala.